Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Sunana Maryam Mustapha. Idan kuma baki ne ku, sannun ku da zuwa. Kada ku manta ku danna min subscribe, sannan kuma ku yi like, ku yi comment don ku gaya min abubuwan da kuke son ku koya a channel ɗina, yadda zan yi muku bidiyo. Sannan na fito da abin da ake cewa tambayoyi by Slaybells, wanda zan ba ku appointment, wato zan sa muku rana da lokaci. Idan kuna da tambayoyi da ya danganci kwalliya, za ku iya yi min akan shi bayan kun biya, sannan kuma a baku lokaci da kuma rana. Da farko zan ɗau face wipes, zan goge fuskata don tabbatar cewa babu wani datti. Don kun san ko kun yi wanka, dole sai kun dinga wannan, dole sai kun dinga cleansing face ɗinku, ko da face wipes ko da micellar water. Ku tabbatar da cewa dai babu wani datti da zai yi building up bayan kun gama kwalliya. Zan je na ɗau abin da ake cewa moisturizer, ne moisturizing face ina. Wasu da za su sai kayan makeup a gurina suna ta ce min wai in siyo musu primer oil, primer oil. Abin da yasa da nake amfani da primer oil saboda ba ni da moisturizer ne. Inda nake siyan moisturizer, moisturizer ta ƙare. Da na samu moisturizer zan yi amfani da ita, ga ta nan clear white ce kamar cream. Zan shafa ta a duka fuskata saboda in tabbatar cewa ko ina ya ji, sannan kuma skin ina ba dry take ba. Kusan ina da dry skin, kusan ko da yaushe ina faɗa, in ku ba baƙi ba ne a channel ɗin nan, ina ce muku ina da dry skin. So dole I need to moisturize sosai. In mai oily skin zai sa pump ɗaya, ni pump biyu zan saka. So dama na riga na zana gira off camera tun ɗazu. Yanzu na yi cleansing, na yi moisturizing. Next abin da zan yi shine zan je in ɗauko foundation ɗin da suka aiko min da shi. Gashi nan, Just Gold HD Cover Foundation. Sai compact powder da suka kawo min, kun ganta, ba powder palette bace ba, ƙwaya ɗaya ce, one cake powder ce. Abin da ake nufi da one cake powder shine powder ƙwaya ɗaya ce kamar haka, sai madubinta. Idan kuma guda biyu ce, za ki iya ɗagawa ki ga wata a ciki. Ita ake nufi da two cake compact powder. Compact powder shine a haɗe take, ba gari ba ce ba. Shine abin da ake nufi da compact. So yanzu ga su har da jan bakin. So na manto jan bakin a gida, da yake yau ba a gida na shooting ba. Na manto jan bakin a gida, just clear gloss ne, clear lipstick ne, kamar yadda lip gloss yake haka jan bakin nasu yake. Idan zan yi wasu tutorials in zan nuna muku. Ga foundation ɗin, ga kuma powder ɗin da suka aiko min da shi. So yanzu zan yi skin work. In na skin work sai na wannan, sai ku ga yadda product ɗin suka yi a fuskata. Yanzu zan yi amfani da blending brush ɗina, gashi nan dense foundation brush ɗina, da wannan foundation ɗin nasu. Zan ɗau pump guda ɗaya. Kamar yadda na gaya muku a baya, ba a son ka dinga cika foundation a makeup, yana caking up ya zo kuma makeup ɗin bai kyau ba. So zan yi amfani da shi all over fuskata na shafa. Yau za ku yi mamaki na samu foundation ɗin da ta hau. It's like kamar sun san color ɗin foundation ɗina da suka ga skin ɗina. So yau ba ruwana da mixing ɗin foundation, tunda ni dai har yanzu ba ni da color ɗin foundation ɗita a brands. So amma wannan na ga ta hau da skin ɗina, ba sai na yi mixing da wata ba. Kuma dama product review ne, ba a son a yi mixing da wani product ɗin, iya nasu kaɗai suke so a yi musu amfani da shi don a ga yanda zai yi bayan an yi kwalliya. Za ku ga brows ɗin da na yi kamar natural brows ce, ba na son kwalliyar ta nuna ma kamar an yi kwalliya. Yanda in kina da foundation guda ɗaya, powder guda ɗaya, kin san yadda zaki manipulating ki kwalliya ki ɗan fito ki kyau. So yanzu gashi nan zan yi blending out. So yanzu zan je na ɗau HD concealer ɗita ta Bicham Ageless mata, zan yi highlight da ita, tunda dai ba su aiko min da concealer ba, so dole sai na yi mixing da wasu products ɗin. Za ku ga abin da nake nufi. So zan ɗan yi highlighting kaɗan, ba da yawa ba. Highlight ɗin kuma da zan yi, iya ƙasan ido na kaɗai zan yi highlighting saboda ya fito ya yi kyau sosai yadda ya kamata. Gashi nan na yi, yau kun ga ba duka fuskata ne ba, iya ƙasan ido na kaɗai na yi. So saboda ya ɗan yi popping ya fito yadda ya kamata, kar yayi wannan duhun, tunda foundation ɗin tana da duhu kuma gurin highlight ana so ya haske. Saboda ba zai yiwu na sa foundation ɗin gaba ɗaya ba, makeup ɗin ba zai fito yadda ya kamata ba. So gashi nan na yi blending out concealer.
Ɗina. Yau zan yi amfani da banana powder ta Ben. Yau da ita zan yi, ba da Sasha ba, tunda simple look nake so na yi. Gashi nan still zan ɗauka, zan saka a ƙasan idona inda na yi blending ɗin concealer ta. Zan yi sharpening nose ɗina tunda ba zan yi contouring ba. Tunda ba komai da komai zan yi ba, tunda ba komai ne suka aiko min da shi ba. So iya abin da suka aiko da shi kaɗai zan yi amfani da shi ku ga yanda yayi. Don haka idan kuna so, zan saka number ita distributor ɗin nasu, sunanta Sally Cosmetics. Za ku iya siya a gurinta idan har kayan sun muku. So gashi nan da ne highlighting. Duk da dai ban sa concealer ba, na tabbatar highlight areas ɗina akwai ɗan haske sosai yanda zai bani yanda nake so. Zayova powder brush ɗina, zan saka powder ɗin a duka fuskata. Gashi. Kun ga tunda duk ban yi highlighting sauran guraren ba, duk zan sassaka har kan hanci na. Sannan in tafi zuwa goshina. Amma ba zan sa a ƙasan idona ba, saboda in na sa a ƙasan idona zai yi duhu. Zan je in ɗau flat kabuki brush ɗina na ɗan gyaggyara ƙasan idona yanda hasken banana ɗin ba zai fito yayi yawa ba. Zan ɗan yi kamar dusting off. Ba zan yi baking ba yau saboda ba zan saka eyeshadow ba. Da har da concealer ba. Abinda zan yi shine concealer da na highlight da ita zan je in sata a saman idona na yi blending, sannan na saka powder da suka bani ita ma a saman idona. Zan yi amfani da Bicham Ageless concealer ɗin da na yi highlight da ita ɗazu, zan sa a saman idona. Amfanin yin haka shine idan kuka sa powder kaɗai ba ku saka concealer ba, za ku ga yayi wani dabara-dabara, kuma ko kun ɗora powder a kai ba zai fito yadda ya kamata ba. Idon zai yi looking very dull, kwalliyan ba za ta yi popping ta yi kyau ba. Amfani da beauty blender ɗita yar jiƙaƙƙiya, kamar yadda kullum nake gaya muku, idan ku ba baƙi ba ne a channel ɗin nan, kun san cewa bana amfani da blender a bushe. So gashi. Zan ɗau powder da suka kawo min, zan saka ta a saman idona sabida maiƙon wannan concealer zan saka ta. Sai kun yi hankali kada powder ya hau kan highlight ɗin da kuka yi, saboda idan ta yi zai saje da duka fuska gaba ɗaya. Za ku iya pinching brush ɗin sai ku sa. Gashi na yi, za ku ga idon ya fito, unlike a ce ban yi ba. Da yanzu ban yi ba, da ba zai yi wannan ba, da ba zai fito ba. So yanzu zan ƙara gyara under eye area ɗina. Za ku ga under eye area nawa ai ya ɗan yi haske, bai yi duhu ba. To da ban sa wannan concealer ba zai saje da fuskata ne, kuma za ku rasa ma like me aka yi a kwalliyar. To kwalliyar ba za ta fito yadda ya kamata. Je na ɗau gel liner ɗita ta Kiss Beauty kamar yadda na saba. Zan ɗau small angle brush ɗina na Urban Decay, zan yi lining ɗin saman idona. Sannan kuma zan yi amfani da ita a matsayin kwalli. So tana zuwa da ɗan madubi da eyeshadow. So zan yi amfani da madubin jikin. Yanzu na je na saka gel liner a saman idona da kuma na yi amfani da ita a matsayin kwalli. Yanzu zan yi amfani da Davis eyeliner ɗita na wannan. Kun san Davis ana amfani da ita a zana gira, sannan ana shi na yi outlining lips ɗina da Davis lip pencil. Zan yi amfani da kan, zan yi blending ɗin wannan outline ɗin saboda kada ya harsh da yawa. So yanzu zan je na ɗau Adventure Clear Lip Gloss ɗina tunda na je off camera na saka eyelashes, ga yanda kwalliyan yake looking. Zan yi finishing up look ɗin da setting spray ɗina na Kiss Beauty Naked 4. Idan baki da wannan setting spray ɗin, ki nema. Amma a guri na zaki siya, ki zo ki siya wannan setting spray ɗin kat ne, ku nemo shi, it's very good. Na gaya muku kayan Kiss Beauty suna da arha, sannan kuma suna da kyau sosai da sosai. Na haka wannan setting spray ɗin na Kiss Beauty ne, wancan na Blossom ne, na yi amfani da shi amma gaskiya ban ji daɗin amfani da shi ba, kwata-kwata bai mun ba.
Idan na yi, sai in ga makeup ɗin yana wani shigewa ciki da yawa, like baya popping makeup ɗin yadda ya kamata. Shi kuma wannan in kuka fesa, na sa wannan setting spray, so za ku ga makeup ɗin yayi popping, ya fito sosai. So gashi. So yanzu na yi setting ɗin fuskata da Urban Decay Naked 4 setting spray. Na ce muku in ba ku da shi ku neme shi. To jama'a, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan tutorial inda na nuna muku product review na Just For You Cosmetics. Just For You Cosmetics suna yin kusan komai da komai zan ce, amma ni jan baki, powder da foundation kawai suka aiko min da shi saboda muku skin work ku ga yanda product ɗin nasu yake. To yanzu na yi amfani da foundation ɗinsu wanda take in HD, shade ɗinta number 8. Sannan na yi amfani da face powder ɗin shi kuma a number 7. Dama na gaya muku cewa ba zai yiwu a ce ku yi amfani da same powder and same foundation wanda suke shade ɗaya ba. Kun ga wannan number 8 ce, wannan number 7. Ba su aiko min iri ɗaya ba, saboda idan aka yi kika yi amfani da powder da foundation shade ɗaya, zai yi popping makeup ɗin, sannan wuyanki zai yi baki, fuskar ki ta haske. So dole sai kin yi balancing ɗin foundation ɗinki da powder ɗinki. Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba.